Fatan kowa yana nan lafiya. Roƙon arziki zan yi zuwa ga Malam Pantami. Don girman Allah Malam, ka taimake mu, ka rufa mana asiri mu talakawan Arewa. Ka gaya mu Baba Buhari, Arewa kwarara take da jini fa. Kwarara take, ba wai yoyo ba ko ɗiga, kwarara take da jini. Malam Pantami. An yi kira iyaka kira. Baba Buhari, ina ga information ɗin da ke kai mai labarin Arewa daban da abin da ke faruwa a Arewa. Magana ta Allah kenan. To kuma abin da ya sa na ce ni kai zan ba saƙo. Na sani za ka yi ƙoƙarin kai delivering wannan saƙon. Kana cikin Arewa kuma cikin manyan Arewa. Zan iya tuna lokacin da PDP take mulki. Akwai bidiyon da kake kuka, a lokacin da kake kukan ni kaina na yi wannan kukan. Lokacin ne muka sa ma ranmu dole sai mun ɗora Baba Buhari a wannan wurin. Allah ya ɗora shi ya kuma anshi addu'anmu. To kuma mu talaka da muka yi addu'a muka jajirce cikin ruwa, yunwa da menene muka zaɓi Baba. Bai kamata a ce Baba ya juya mana baya ba Arewa, gaskiyar magana kenan. Duk abin da ake yi a Arewa, mu talakawa mun yi shi daidai iyaka. To idan Baba ya ce zai juya mana, ba a yi mana adalci ba. Malam, abin da ke faruwa a PDP na kashe-kashe bai daina ba a wannan ma lokacin. Magana ta Allah kenan. Kuma yana ɗaya daga cikin alkawarin da Baba ya yi kan za a kawo ƙarshen shi. To me ke faruwa yanzu? Ƙara yaɗuwa abin nan yake yi, malam. Mu ba mu da wani security da ya wuce Allah. Amma kuma ya kamata ku da kuka yi alkawarin za ku yi abin da ya kamata ku ga cewa an zauna lafiya. To me yake faruwa? Malam, in Baba Buhari bai san abubuwan nan ba, don girman Allah ka sani, ka gaya mai. Ya kamata ya samu information ɗin kaf abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya sa mu gane ya kuma sa mu dace. Allah ya ƙara kare mu, mu talakawan Najeriya. Tunda masu kuɗi kuna da sojojin da ke gadin ku. To mu ba mu da su. Allah ya sauke.